Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in tashi in je in biya ma wani musulmi bukatarsa da wata damuwarsa, shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da in zauna a masallaci na na Madina ina itikafi tsawon wata guda, wanda sallah guda ɗaya a wannan masallaci mun sani lada 1000 za ka samu. To amma ce je biya ma wani bukatarsa shi ya fi. Daga cikin haƙoƙi na wajibi akan ƴan uwantaka shine san alkhairi ga mutum kamar yadda kake so ma kanka. Duk yawanci mun san wannan hadisi. Sannan daga cikin haƙoƙi shine abin da a yau galibi mun rasa shi, tsare ma ɗan uwanka mutunci a bayan idansa. Za a zo a zagi wani gabanka, a muzanta maka shi, a faɗa maka aibinsa. To idan ba annaba ba dama waye bai da aibi? Idan na maganan kurakurai waye dama bai? Ai Allah bai halicce mu dan kan mu kuskure ba. Abin da ya halicce mu domin sa shine alkhairin mu ya rinjayi sharrin mu, ya yafe mana sauran abin da muka gaza. To yana daga cikin ƙauna ta gaske, lokacin da kaga ana ƙoƙarin cin mutuncin wani ɗan uwanka musulmi, na farko kar ka shiga ayi da kai, na biyu ka yi nasiha, ka tsare masa mutuncinsa ko da yana da kuskure. Me ya amfanin al'amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar? In dan uwanka yana ba daidai ba, me amfanin nasihan da Allah ya ce ayi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha? Kar ka shiga cikin wanda kake yaga alfarman mutuncin dan uwanka, domin wallahi goben nan za ka buƙaci alfarman shi ko addininsa ko dukiyarsa ko addu'ansa. Mutuwa yau in kai mutumin kirki ma addu'a, sanadiyan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta tabbata ga wani har so uku.
Allahu akbar.
Ashe dan uwanka naka ne.
Gaskiya.
Hannunka bai yankewa a bai riɓewa ka yanke kayar. Daga ciki yaɗa sallama. Yaɗa sallama yana cire ƙaiƙayi da gaba da rashin jin daɗi a rayuwa. Daman kana tare da wani dole zai ma ba daidai ba. Ɗan da ka haifa wani lokaci kai za ka umurce shi amma ya saba maka, amma da gobe zai dawo ya bi ka, sai ka ji ka yafe mai kuma kana sha'awar zama da shi.